Da suka fara shine suka tada ɗayansu cewa ya ɗauki kuɗin da suka yi guziri da yake cikinsu ya shiga gari ya je ya siyo musu abinci. Sai suka ja kunnen shi suka ce ka yi hankali, ka yi taka tsantsan, kar ka bari a gane ka. Su ba su san wannan generation da suka bari sun mutu, waɗansu sun zo sun mutu, waɗansu sun zo sun mutu, shekara 300 da shekara 9. To amma su sun ɗauka waɗancan jama'a da suka bari har yanzu su ne a cikin garinsu. Innahum in yasharu alaikum, suka ce mishi idan har mutanen gari suka tsinkayo ku, ma'ana suka gane ga inda kuke, yarjumukum, yarjumukum bi ma'ana yaqtulukum, za su kashe ku. Allah sai ya ce walan tuflihu idan abadan, har abada kuma ba za ku rabauta ba. Duk wanda ya mutu akan wani imani da ba musulunci ba, Allah ya ce har abada ba zai rabauta ba, har abada ba zai rabauta, har abada ba zai rabauta. Innahum in yasharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim, idan suka gano ku za su kashe ku ko su tilasta muku ku dawo kan addininsu. Allah sai ce wallan tuflihu idan abadan, in kuma kun bi wani addini ba musulunci ba, Allah ya ce ba za ku rabauta ba har abada, in ji har abada, har abada Allah ce ba za ku rabauta. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan,
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya riƙe wani addini ba musulunci ba, in dai addinin ba musulunci ba ne, falan yuqbala minhu, Allah ya ce Allah bai zai karɓi duk bautar da yayi a wannan addinin ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a ranar lahira Allah ya ce yana daga cikin asararru. Wannan shine abu na biyu da kowane musulmi ya kamata ya dinga kwana da shi yana tashi da shi. Abu na farko, ka sani Allah ya nuna maka ƙauna, ya nuna maka ta. Dabara ba ta shirya da mutum zuwa ga musulunci. Wayonka ƙauna ce da soyayya ta Allah. Abu na biyu, ka sani cewa wannan addinin shine kaɗai addinin da za ka samu rahama ta har abada. Duk hanyar da ka bi in ba wannan hanyar ba ne, ba za ka rabauta ba har abada. Abu na uku shine shi addini duk wanda ka ga yana yi wa kansa yake yi wa, ba wa Allah ba, ba wa wani ba. Da yawa waɗansu ko magana aka musu sai ka ji mutum ya ce ni ba aikin Allah nake yi ba, ko mala'ika Jibril ba aikin Allah yake yi ba, wa kansa yake yi wa. Duk wanda ka ga ya yi wani abu wa kansa yake yi wa. Wannan kowane musulmi ka san. Idan ka ga mutum yana sadaka, ma kansa yake yi wa. Idan ka ga mutum na karanta Alƙur'ani, ma kansa yake yi wa. In mutum na ƙiyamun laili, ma kansa yake yi wa. Idan mutum na kula da marayu, ma kansa yake yi wa. Idan mutum na kula da marasa galifu, ma kansa yake yi wa. Ka sani cewa shi addini ba ma Allah za ka yi wa.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Man amila salihan fali nafsihi, Allah ya ce duk wanda ya yi kyakkyawan aiki nagartacce, Allah ya ce makansa. Wa man asa'a fa alaiha, wanda ya yi mummuna, Allah ya ce wa kansa. Abu na uku, ‘yan uwa, shi addini kowa makansa yake yi wa. Makansa yake yi wa. Duk abin da mutum ya yi wa kansa ya yi wa. Abin da mutum ya kyautata makansa ya yi wa. Abin da mutum ya munana makansa ya yi wa. Ya tabbata a cikin hadisul Qudsi, hadisin Abu Zarr al-Ghifari, Allah yake cewa, dogon hadisi, ya ibadi Allah ya ce ya ku bayina, innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce ya ku bayina, ba za ku taɓa kai wani mataki da za ku cutar da ni ba. Allah ya ce balle ku cutar da ni. Ba wadda tsiyarsa da rashin arzikinsa zai kai mai cutar da Allah. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce ba wani matsayi da za ku kai ku amfanar da ni. Allah ya ce balle ku amfanar da ni. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu darri fatadurruni. Ba za ku kai matsayin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni. Kuma ba matsayin da za ku kai ku amfanar da ni, balle ku amfane ni. Wannan Allah na isar maka da sako, ka sani duk aikin arzikin da za ka yi, ya ce shi ba za ka amfanar da shi. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Allah ya ce inda na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, inda za a ɗauko lissafi tun daga kan annabi Adam alaihi salatu wassalam, shine ɗan adam na farko, har zuwa jariri na ƙarshe, jaririn daga aihuwarsa ba za a sake aihuwa ba kuma sai tashin alƙiyama. Mutane da aljanu, Allah ya ce kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, duka ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin a dubi tun daga kan annabi Adam har zuwa ɗan da za a haifa na ƙarshe, mutane da aljanu, waye kowa tsoron Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce amma wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum. Annabi ya ce na rantse da Allah, annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da ƙafa. Annabi ya ce, Allah ya ce inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku za ku kasance akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shi'a, wannan ba zai daɗa mun komai a iko na ba. In duk duniya kowa yadda yake tsoron Allah kamar yadda manzon Allah yake tsoron Allah ne, Allah ya ce ni ba zan ƙaru da komai. Wannan yana nuna maka tsoron Allah ka, in an ce wane na tsoron Allah, tsoron Allah ka kai dai amfani. Idan an ce wane na bin Allah, idan an ce wane ya gaskata abin da Allah ya saukar, duka wannan gaskatawarsa shi ta shafa ba ta shafi Allah. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjar kalbi rajulin wahidin minkum, kun haɗu akan zuciyar mafi fajircin cikinku, maras arzikin cikinku, matsiyacin cikinku, ma naƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ce hakan ba zai tauye komai a iko ba. Inda tun daga ɗan adam na farko, in ji Allah, zuwa ɗan adam na ƙarshe, aljani na farko zuwa aljani na ƙarshe, a ce kowa rashin arzikinsa kamar sheɗan yake, Allah ya ce ni ba zan cutu da komai ba. Jama'a muna fahimta? Wannan abin da ke nuna mana duk abin da ka ga mutum yana yi, ya yi wa kansa. Wannan karatu da aka shirya, wadda suka shirya sun yi wa kansu. Mu da muka zo muke yi, mun yi makanmu. Baki da an ma yake ja, ya yi wa kansa. Mai kyamara wa kansa ya yi wa, mai ɗauka wa kansa ya yi wa, ɗan agaji wa kansa ya yi wa.
Akwai wadda a cikinmu in ya ce ya daina, za a daina yin abu? Jama'a mun fahimta? Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za ku tsaya a wata farfajiya a wani fili ɗaya. Fasa'aluni, kowa ya tambayan bukatarsa. Fa'aitu kulla insanin mas'alatahu, na ba ma kowane ɗayanku bukatarsa. Ma naqasa zalika mimma indi. Allah ya ce ba zai rage abun da nake da shi. Inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a tada tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, duk wanda suka mutu a tada su, mutane da aljanu, har kuma mutum na ƙarshe, aljani na ƙarshe, a tara mu duka a wani fili guda ɗaya, in ji Allah. Allah ya ce ma kowa ya faɗi abin da yake so. Allah ya ce kuma duk wanda ya faɗi abin da yake so na bashi. Allah ya ce abin da nake da shi ba zai rabu ba. Wannan hadisi abin da yake isar mana na saƙo, shi Allah ba yi da bukatarka, ba yi da buƙatar ibadarka. Duk abin da ya shar'anta maka za ka yi ne don kanka, za ka yi ne don makomarka. Wannan shi ne abu na uku. Kowanmu ya sani addini yana yi makansa ne, addini kuma yana da rana. Yana da rana. Za ka gane ranan addini ran da aka saka a kabari. Duk wanda ya yi addini ya yi makansa ne. Duk wanda ya yi addini ya yi makansa ne. Abu na huɗu, shi wannan addini shi ne lamba na ɗaya dole a rayuwarka. Ba za ka taɓa rabauta ba in ka sa shi a na biyu ko a na uku, ba za ka rabauta. Addini shi ne lamba na ɗaya. Duk abin da ka sani a duniya, addini shi ne lamba na ɗaya akan ‘ya'yanka. Addini shi ne lamba na ɗaya akan iyayenka. Addini shi ne lamba na ɗaya akan kasuwarka. Addini shi ne lamba na ɗaya akan duk harkokin rayuwarka. Duk abin da ka sa shi na ɗaya, ka sa addini na biyu, ba za ka rabauta. Addini shi ne abu na farko. Duk girman abun da ka ga yana da girma, kar ka yarda ka gabatar da wannan abun akan addini. Kar ka yarda ka gabatar da wani abu akan addini. Kowane musulmi ya san haka. Addinin nan shine lamba na ɗaya a rayuwar musulmi. Duk wani abu da kake da shi za ka samu ko ka samu, wannan abun bai kai addini ba. Wannan abun bai kai addini ba. Duk abin da ka ɗora akan addini ka yi asara, kuma za ka fuskanci uquba ranar haɗuwanka da Allah. Addini shine abu na farko a rayuwar musulmi. Kar ka yarda ka saka addini na biyu ko na uku. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce, qul, ka gaya ma al'ummarka, in kana aba'ukum, idan iyayenku da suka haife ku su ne kuka fi ƙauna akan addinin Allah.
Wa abna'ukum, da ƴaƴanku da kuka haifa, kuka ji waɗannan ƴaƴan kuna son su, kuna ƙaunar su sama da addinin Allah. Wa ikwanukum, yayunku ko ƙannenku, wa azwajukum, matanku na aure, wa ashiratukum, ƴan uwanku da danginku, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiya da kuke nema kuke tarawa, wa tijaratun takshawna kasadaha, da harkokin kasuwarku wadda kuke tsoron karya karye karya lalace, wa masakinu tarzaunaha, da gidaje da kuka gina kuka ji waɗannan gidajen sun muku a matsayin wajen zama, a habba ilaikum min Allahi wa rasulihi. Idan waɗannan ababa su suka fi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, ma'ana akan addinin Allah, fatarabbasu, Allah ce kowa ya je ya dawo me zai biyo baya, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ya ce idan iyayenka kana ganin sun fi maka addini, Allah ya ce ka je ka riƙe su. Idan ƴaƴanka, Allah ya ce kana ganin sun fi maka addini, idan matanka kana ganin sun fi maka addini, idan ƴan uwanka yayu ko ƙanne kana ganin sun fi maka addini, idan dukiyarka da kake tarawa kana ganin ta fi maka addini, idan kasuwarka da kake buƙatar haɓakarta kar ta karye ta fi maka addini, idan gida ko wajen zama da kake zaune kana ganin ya fi maka addini, Allah ce ka je ka zauna a gidanka da kasuwarka, ka zauna da ƴaƴanka da matanka da iyayenka, hatta ya ati Allahu bi amri. Allah ce da mu haɗu da kai. Dukkan waɗannan ababa guda tara da Allah ya jero, ya ce addini shine abu na farko. In an ce Allah da manzonsa, da Allah ya ce in tansurullaha, in kun taimaki Allah, ma'ana in kun taimaki addinin Allah. Idan har waɗannan ababa su ka fi so akan addinin Allah, Allah ya ce ka je ka riƙe su. Al'amarin Allah yana zuwa da Allah. Ba a fifita iyaye, ba a fifita ‘ya'ya, ba a fifita ‘yan uwa, ba a fifita family, ba a fifita dukiya, ba a fifita kasuwa ko wajen zama akan addini. Abin mamaki man shari, wani yana fifita ƙabilarsa ma akan addini. Ƙabilarsa, ba ubansa ba, ba uwarsa ba. Shi Allah in ka haɗa iyayenka da ‘ya'yanka da ‘yan uwanka da matanka da dukiyarka da kasuwarka da ƙasarka ko gidanka ka fifita akan alaƙar addini, Allah ya ce ba za ta ma kyau ba. To ina wanda yake fifita ƙabilanci akan addini? Ni musulmi ne ɗan uwanka, ina ruwanka da yare? Mutum ko ƙadangare ne ya haife shi, in musulmi ne ɗan uwanka. To yau mutanen sun kai suna faɗa akan ƙabilanci. Ƙabilanci yana daga cikin ƙazanta, haka annabi yake ambata, ƙazantar da annabi ya fara yaɗa a cikin musulmi. Idan mutum ya yi magana na ƙabilanci, annabi yakan ce ka daina magana, yana da wari. Fa innaha muntina, annabi ya ce maganan ƙabilanci yana da wari. Yaushe mutum Allah zai maka baiwa na musulunci, ya mun baiwa na musulunci, yare ya zo ya raba mu da kai. Dukkan waɗannan ƙabilu, dukkan waɗannan ƙabilu, haka Allah ya musu kuɗin goro a Ƙur'ani, ya ce wanda ya fi wani kawai wanda ya fi wani tsoron Allah. Annabi ya ce ba fifiko akan balarabe da bakin fata ba, duk wanda kake ganin in a ƙabila ne ka fi shi, jahilci ne ke damunka. Duk ƙabilar da ka fito, idan Sayidina Abubakar shi ne babanku a familinku, shi ma musulunta yi. Idan Sayidina Umar a familinsa ka fito, shi ma kalmar shahada ya karɓa.
To yau an waye gari mutanenmu akan ƙabilanci, wani zai jefa ma wani magana, yana musulmi yana musulmi, wani ma Ahlus sunna ne shi ma Ahlus sunna ne, amma saboda ƙabilanci zai kulle shi da gaba. Ina addini? Wannan ayan abin da take gaya mana, idan akan iyayenka ko ƴaƴanka ko ƴan uwanka ko matanka ko dukiyarka ko ƙasarka ko ma menene, idan ka gabatar da shi akan Allah da manzon Allah, ma'ana ka gabatar da shi akan addinin Allah, Allah ya ce ka yi asara. Yaushe musulmi da yi imani da Allah za ka sake komawa cikin jahiliya? Ka duba sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam yadda rayuwarsu ta kasance. Suhaib mutumin Rum ne, Bilal bakin fata ne, Salman Farisi daga Fari, dukkansu suna da indijin na musulunci, na wani kuma bai fi na wani ba. Me yasa? Saboda kalmar shahada ta haɗa su. Saboda kalmar shahada ta haɗa su. Yana daga cikin komawa baya a rayuwar musulmi, Allah ya maka ni'ima na musulunci, ya tseratas da kai daga wannan mummunan yanayi na duhu zuwa ga haske. Sannan ka koma ka je ka saka wani abu a ranka wanda za ka ga wannan abu ya fi maka musulunci. ‘Yan uwa masu albarka, abu na huɗu da yake dole akan kowane musulmi ya sani kuma ya zama aƙidarsa haka ya yi imani da wannan abu, musulunci shine lamba na ɗaya. Musulunci shine farko. Duk abin da za a tattauna, abu na farko musulunci shine na ɗaya. Duk abin da zai biyo baya sai biyo baya, amma kar ka gabatar da wani abu ya zama shine na ɗaya, a ce musulunci shine na ɗaya. Abu na biyar, wannan addini da Allah ya lazinta mana riƙewa, mun ce falala ce, ni'ima ce ta Allah. Ba a shiga aljanna, ba a samun rahamar Allah sai da musulunci. Musuluncin nan kuma kowa makansa yake yi wa. Musuluncin nan kuma an ce ka sa shi shine da farko a rayuwarka. To wai wace riba mutum zai ci? Ribar ka wajen riko da imani da musulunci shine za ka yi alaƙa da Allah. Akwai abin da ya fi riba a rayuwa kamar a ce kana da alaƙa da Ubangiji, alaƙa mai kyau? Babu. Duk abin da ka sani, duk abin da ka sani, ko me abin na Allah ne. In ka yi alaƙa da Allah, ka fi ƙarfin komai, ka fi ƙarfin kowa. In ka rasa Allah, ka rasa komai, ka rasa kowa. Shi imani shi ne abu na farko da yake kulla alaƙa tsakanin bawa da Allah. Idan ka riƙe imani, ka kyautata imani, ka riƙe musulunci, ka riƙe addini da kyau, gwargwadon riƙonka da addininka, gwargwadon ƙarfin alaƙarka da Ubangijinka. Ba wata riba da za ka ci a rayuwa kamar a ce alaƙarka da Allah ta yi kyau. Ba wata riba da za ka ci a rayuwa kamar a ce alaƙarka da Allah ta yi kyau. Me yasa? Saboda komai da kowa na Allah. Ka je ka zauna ka yi nazari, ka kalli rayuwa, ka dubi yadda rayuwa take gudana. Menene abunda zai gudana a rayuwarka wadda wannan abin ba a hannun Allah yake ba? Babu abin. Falillahi al-akhiratu wal ula. Allah ce da duniya da lahira duka nawa. In ma duniyar kake nema, Allah ya ce nawa. Man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Man kana yuridu thawabad dunya, duk wanda yake son sakamakon duniya, ya ji daɗi, ya fantama, shi iya damuwarsa duniya ne. Allah ya ce fa inna Allahi thawabud dunya wal akhirah, duniya da lahiran Allah ya ce duka nawa ne. Babu yadda za a yi wannan rayuwar da kake ta yi kyau, wallahi sai in kana da alaka da Allah, alaka mai kyau. Sai in kana da alaka da Allah, alaka. Shi imani, shi musulunci, gwargwadon ribar da za ka ci game da al'amarin imani shine alaƙarka da Ubangijin da yake da komai da kowa za ta yi kyau. In ta maka kyau, to kuma komai ya maka kyau. In ka rasa wannan alaƙan, ka rasa ko? In ka rasa wannan alaƙan, ka rasa komai.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan, Allah ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, kuma yayi imani. Allah sai ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce za mu rayas da shi rayuwa mai daɗi a nan rayuwar duniya. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce in ya je lahira za mu yi mai sakamako da mafi kyan abin da ya aikata. In mutum ya yi alaƙa da Allah, alaƙa mai kyau, Allah ce duniya da lahira da mu yi mai sakamako. Ka kalli rayuwarka, dole dole rayuwarka tana buƙatar Ubangijinka. Rayuwarka tana buƙatar Ubangijinka. Rayuwarka ba za ta yiwu ba dole sai da Ubangijinka. Amfanin imani da addini shine wannan imani, wannan addini shine yake kulla alaka tsakaninka da Ubangiji. Yanzu kafiri wanda bai yi imani ba, sai ka ji Allah yana cewa wallahu la yuhibbul kafirin, Allah bai son kafiri. Allah ce ba ruwa na da kafiri. Shi yasa kafiri zai yi shekara miliyan 100 a wuta, Allah zai yi. Saboda igiyar da za ta kulla alaka tsakanin shi da Allah bai da wannan alaka. Idan rahama ce, ba wadda bai buƙatar rahama. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe ma bayinsa na rahama fala mumsika laha. Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, Allah ya ce abin da Allah ya riƙe fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya isa ya sake maka wannan abun. Allah ya ce bayan na riƙe shi. A hannun Allah yake. Dan adam yana bukatuwa zuwa ga rahamar Allah. Rahamar Allah, Allah kaɗai yake da iko a kanta. Mutum yakan yi laifi, ya nemi Allah ya gafarta shi. Rayuwa ba za ta yiwu a cikin laifuffuka ba kuma a yi nasara. Kana bukatan gafara, kana bukatan Allah ya yafe ka. Wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan. Allah ya ce ni mai yawan gafara liman taba, ga wadda ya tuba, wa amana wa amila salihan, ya tuba yayi aiki mai kyau, yayi imani yayi aiki mai kyau, thumma ihtada, sannan ya bi hanyar shari'a. Idan Allah zai gafarta maka, ba zai ce a kai majalisa su duba ya dace a yafi maka ko bai dace a yafi maka. Ba zai ba wa mala'iku ko annabawa ya yi shawara da su ya ce musu to ya kamata a yafe mu wani ko bai kamata ba. Allah ce gafara a hannuna take, Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahim.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar watsi da hukuncin Allah, watsi da dokokin Allah, watsi da shari'ar Allah, thumma yastaghfirillaha, sannan sai ya nemi gafaran Allah. Allah ya ce yajidillaha gafurar rahima, zai haɗu da Allah, Allah ya yafe komai da komai, yana mai gafara mai jin kai gare shi. To wannan gafara a hannun Allah take.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, Allah ya ce faɗa ma bayina anni anal gafurur rahim. Allah ya ce ka ce musulmi mai gafara ne mai jin kai. Ubangijin da in kai laifi kai tsaye zai yafe laifin, bayi shawara da kowa, rayuwa ta yiwu baka da alaƙa da shi, ba zai yiwu. Idan mulki, qul illahumma, ba ka da ayan ba, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ya Allah, Allah ya ce kace ya Allah mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ma wadda kaga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana karɓan mulki daga hannun wadda kaga dama, wa tu'izzu man tasha, kana daga darajar wadda kaga dama, wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda kaga dama. Duka hannun Allah ne. Duk wanda ka gan shi ba komai ba a rayuwa, ba shi ne da kansa haka. Wanda ka gan shi wani ne yalla koi ne, shi ma ba shi ne da kansa. Shi yasa Allah ke zargin waɗanda suke neman izza ta wata hanya. Ayyabtaguna indahumul izza. Allah ya ce yanzu abun kafirai kuke neman ɗaukaka, fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ya ce ɗaukaka ta Allah ce shi kaɗai kuma dukanta. Man kana yuridu izzata falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce duk wanda yake so ya zama wani abu, Allah ya ce a hannuna yake dukan izza. Idan haihuwa ne, Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya ce duk abin da ka gani a sama ko a ƙasa, Allah ya ce na wani. Yakhluqu ma yasha. Allah ya ce kuma ina halittar abin da na ga dama ne. Har yau ɗin nan za ka iya ganin ƙwaro na tafiya irin ƙwaron da baka taɓa ganin wannan halittar. Yahabu liman yasha'u inathan. Allah ya ce Allah yana ba da ‘ya'ya mata zalla ma wadda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza zalla ma wadda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa. Allah ya ce idan na ga dama sai na garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce in na ga dama sai na barka baka aihuwa. Akwai wadda wannan abin yake hannunsa bayan Allah? Idan aljanna ce, ina ce kowa yana so ya shiga aljanna. Allah ya ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Sai ya ce wadkhuli jannati, ki shiga aljanna ta. Allah ya ce aljanna ta wace ni kadai na. Yanzu wanda yake neman aljanna ya ce ba zai alaka da Allah ba. Wanda yake neman gafara, to dukkan waɗannan ababa da muka ambata har da waɗanda ba mu ambata ba sababi ne, ba yadda za a yi ka riski Ubangijinka ka yi nasara a kansu, dole sai ka yi imani da Allah. Wanda kuma bai yi imani ba, to in ka gan shi da wani abu daga cikin irin waɗannan abubuwa na rayuwar duniya, annabi ya ce istidraji. Idza ra'aita Allah yu'til abda ma yuhibbu min ad-dunya ala ma'asihi, inna fa inna ma huwa istidraj.
Annabi ya ce idan kaga Allah yana buɗa wa bawa abin da yake buƙata a rayuwar duniya, dukiya ne, walwala ce, wani sauƙin rayuwa ne, kuma bawan yana kan saƙon Allah, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, ta lala Allah ke mishi. Domin akwai wadda tun a duniya Allah ke ba shi rabonsa na lahira ya ci. Saboda ka bayan Allah, waɗannan abubuwa biyar da muka ambata, abu na farko, ka fahimci musulunci, ka fahimci al'amarin imani kyauta ne na Allah, soyayya ce daga Allah, yana ba da imani ne ma wanda yake so. Annabi ya ce wadda Allah ya mishi arzikin imani da musulunci, Allah ya nuna mai kawai. Abu na biyu, ka sani ba za ka taɓa tsira ba kuma sai da wannan hanya na imani da musulunci. In ba shi ba, ba rahamar Allah. Abu na uku, ka fahimci cewa duk abin da za ka